Daga lokacin da aka sanya ranar auren budurwa ko aka tsayar mata da miji, daga wannan lokacin za ta fara samun sabbin masoya waɗanda suka fi mijinta komai, misalin ilimi, kyau da kuma masu gida rana. Na san mata ba za su ƙaryata wannan maganar tawa ba, saboda na san kaso 90 na mata a cikin 100 abin da na faɗa ya faru da su. Ba a nan kawai gizo ke yin saƙar ba, hatta soyayyar saurayin nata kan fita a ranta, ta ji ba ta son shi, ta riƙa ganin wasu matsaloli nashi da wani ɓoyayyen muni wanda da can baya bata gani ba. Ba fa iya nan matar ke kada mijin ba, duk wani abu da zai yi mata baya burge ta. Ko da kuwa zai kashe zaki ne a gabanta ya gashe mata shi ta ci, ko ruwa ya faɗa za ta iya cewa ya tayar mata da ƙura. Irin wannan abun ne ya faru da ni daga lokacin da aka sanya bikina da Salis. Sai sabbin masoya suka yo mini kabbara bayan sai da na ɓata shekaru 2 da gama makaranta ban sami miji ba. Abun mamaki, har da wasu daga cikin unguwanninmu. Yasir na ɗaya daga cikin sabbin masoyana da ya kwanta min a rai, nake yi mishi wata irin soyayya wacce ban sai na iya ta ba. Yasir matashin saurayi ne mai ji da kuɗi, ilimi da kuma wayewa, ga iya kwalliya. Ɓangaren kyauta kullum hannun shi a buɗe yake. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da nake ƙara ƙaunar shi. Ƙafar shi uku gidanmu yana roƙon a ba shi dama, ko me Salis ya kashe shi zai ninka mishi ma, aure ya koma kan shi. Mahaifina ya ce faufau shi ba zai yi ƙaranta ba. Dalilin da ya juya akalar roƙon nashi a wurin mahaifiyata, karon farko da ya kai mata ƙoƙon barar shi, ita ma cewa ta yi a'a. Duk wannan abin da yake faruwa, soyayyar mu kullum ƙara ƙarfi take yi, yayin da yake kashe min kuɗi kamar dama shi ne aikin da ya zo yi duniya. Abin da yake yi min ko kwatar shi Salis baya yi min. Wannan dalili ne ya fara canja tunanin mahaifiyata. Ita ma ta fara ganin lallai da Yasir na dace ba Salis ba. Shi yasa ta tattara duk wasu hujjoji da take ganin za su canja ra'ayin mahaifina, ta jibge su a gaban shi, shi kuma ya bi su ɗaya bayan ɗaya yi nazarin su kafin daga bisani ya yi watsi da su. Daga lokacin da aka fara samun saɓani tsakanin su, ba iya su kaɗai ba, har sai da maganar ta fita zuwa family, wasu su goyi bayan ummana, wasu kuma bayan abbanmu. A ɓangaren mu ni da Yasir kullum ƙara shaƙuwa muke yi, soyayyar muna ƙara nisa. Duk lokacin da ya zo kamar ya buɗe ƙirjin shi ya saka ni. Haka dai ni ma nake jin irin wannan shauƙin. Saboda soyayyar da nake yi mishi ne ma, ba na kallon hugging ko light kiss a matsayin kuskure. Ba na son ma ya zo ya tafi ba tare da ya yi min ɗaya daga cikinsu ba. Hakan yana ƙara min ƙaunar shi. Ranar na shigo gida na iske ummata suna hira da aminiyarta Inna Adama. A cikin hirarsu ne na ji Inna Adama ta ce, "Ke ma umma, wani lokaci kamar baki da wayo. Idan hagu ta ƙiya, ai dama ake komawa. Idan sun san wata ba su san wata ba. Kawai ki bi ta ƙasa yaron nan da kanshi ya zo ya ce ya fasa auren nan. Sannan ki rufe bakin duk wanda kika san zai kawo matsala." Ko Adama? Mata ta tambaya. Yo har abin ma tambaya ne, sai ki ga an yi sha'ani salin alin karatun yankan jaki. Tun farko haka ya kamata ma a ciki ni. Ummata ta shiga jijjiga kai tana kallo na, saboda wuri na samu a falon na zauna. Nan sosai hirarsu ta ja hankali na. Ni yanzu duk hanyar da za ta haɗa ni da Yasir, ai ita nake bi, ko da tana ɗauke da ƙayoyi. Na san idan na isa gare shi zan samu kulawa ta musamman. Sadiya, kina son shi sosai? Umma ta tambaye ni. Da sauri na shiga jinjina kai alamar eh. Ta juya kan Inna Adama ta ce, "To ai ni ba ni da malami a hannu, ban san kowa ba." Yo ke yanzu waye ke zama hannu banza? Ai duk wanda kika gani yanzu ko to akuyar shi na can gindin magarya ya ɗaure. Don haka ni ki shirya zan kai ki. Da kanshi zai ce ya fasa auren, kuma babu wanda ya isa ya tanka. Na kwashe baki na cike da farin ciki saboda babu abin da nake so irin fasa auren nan.
Umma kuma ta shiga jinjina kai cike da gamsuwa.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Washe gari Yasir ya zo wuri na zance, ina gefen shi zaune cikin mota muna tsinkar fure. Na ce, "Ka san wani abu?" Kai ya girgiza alamar a'a. Wannan ya sa na shiga bashi labarin abin da su Umma suka tattauna jiya. Da wani irin farin ciki ya ce, "Da gaske, babe?" Da jinjina kai alamar eh. Cike da zallar farin ciki ya rungume ni kafin ya ce, "Nawa ake buƙata?" Ba tare da na ƙwace jikina ba na ce, "Ban sani ba nima." Shine ya janye jikin shi tare da fito da kuɗi masu yawa ya ce, "Ki kai wa Umma, idan ana buƙatar ƙari ma zan ƙaru. Buƙata ta kawai in mallake ki." Ban yi mamakin hakan ba, shi yasa ma na faɗa mishi, don na san zai iya yin abin da ya fi haka. Ranar kam a jikina babu inda Yasir bai dakuna ba, kuma ban hana shi ba. Tafiya ta tashi, maƙuda ya haɗu da mai kayan nama, saboda ina kai wa Umma kuɗi ta yi wa Inna Adama magana. Suka tsayar da ranar tafiya, ni kuwa na ce lallai ina son zuwa, don haka tare muka tafi. Bayan an yi mana iso wurin malamin muka shiga, bayan gajeruwar gaisuwa Inna Adama ta gabatar da mu. Ya ɗago kan shi yana kallo na kafin ya ce min, "Ya sunana?" Na ce, "Halimatu." "Sunan wanda zaki aura ɗin fa?" "Salisu," na kuma ansawa. Ya shiga wasu zane-zane a takarda, bayan ya gama ne ya ce, "To ai dama ba mijinta ba ne, zai fasa aurenta nan gaba kaɗan." A cikin taron jama'a duk muka kalli juna kafin Inna Adama ta ce, "Kenan ba sai an yi mana komai ba ma?" To Hausawa sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Sai dai mu ƙara riƙe maku Yasir ɗin ya ji duk duniya babu wacce yake so sai ita, kuma ba zai iya rabuwa da ita ba. To madalla, hakan ma ai yayi malam, ummata ta faɗa kafin ya shiga ba mu wasu magunguna a ciki har da wanda ya ce in haɗa da turare in shafa duk lokacin da zai zo zance wurina. Ban san me yasa maganar Salis zai fasa aure na ta tsaya min ba. Bayan abin da nake fata kenan, amma sosai jikina ya mutu, shi yasa na wuni sukukuku. Ban warware ba sai da Yasir ya zo da dare. Na ko baza turare mai ɗauke da maganin nan a jikina. Daga lokacin da Yasir ya shaƙi ƙamshin turaren ya rikice, ni kuwa na fara gasgata lallai aikin malam akwai kyau. Ko sau ɗaya Yasir bai raba jikina da nashi ba. Da ƙyar na samu ya tafi a wannan rana. Washe gari sai ga kiran shi in shirya zan yi mishi rakiya. Umma bata hana ni ba, ni kaina ɗokin fitar nake yi. Shi yasa na ci kwalliya haɗe da jiƙe jikina da turare na mai haɗe da magani. Misalin ƙarfe 5 na yamma ya zo. Shi ma ya ci kwalliya, abin da ya fi burge ni da shi kenan. Idan dai kwalliya ce, Yasir gwani ne. Da kanshi ya buɗe min front seat na shiga. Cike da shauƙi na limshe idanuna. Lokaci ɗaya kuma ina buɗe ƙofofin hancina haɗe da shaƙar ƙamshin air freshener wanda ya haɗu da ƙamshin turaren shi, yayin da sanyin AC ya ƙara wa yanayin da ke cikin motar daɗi. "Kin yi kyau," ya faɗa idanun shi a kaina yana murmushi. Ni ma murmushin na yi tare da ɗauke kaina gefe. Cike da ƙwarewa yake tuƙin motar, yayin da muke cikin wata duniya ta masoya mai cike da nishaɗi da kuma jin daɗi. Sai ƙarfe 8 na dare na dawo gida, hannaye na riƙe da manyan ledoji. A ƙofar gida na karo da Salis, da alama neman yaron da zai aika yake yi, sai kuma gani. Ta cikin hasken ƙwan nefar da ya haske ƙofar gidan namu, muka zuba wa juna ido. Ne ce na fara ɗauke nawa tare da nufar cikin gida. "Sadiya," ya kira sunana a tausashe. Ban amsa ba, amma na juyo ina kallon shi. Kina jin abin da kike yi kin kyauta min kenan? Sau nawa ina zuwa ƙofar gidan nan baki fitowa? Kin san baki suna, bai kamata ki karɓi rawata ba. Baki na taɓe kafin na ce, "Yanzu da ka fahimci na maido maka da rawar, me yasa baka nemi wurin kaita ba?" "Saboda mahaifinki," ya bani amsa. "Amma ba shine mai zama da kai ba. Sai dai ya isa da ke, ke da kike shirin zama da ni." "Naji," na faɗa cikin halin ko in kula kafin na shige gida. Tun daga wannan lokacin muke fita da Yasir, yayin da tsakanina da Salis komai ke ƙara lalacewa, duk da bikin na ƙara ƙara kusantowa. Kullum jiran ranar da Salis zai ce ya fasa aure na nake yi, kamar yadda malam ya ce, amma shiru.
Kamar an aiki loma zagayar wuya. Maimakon haka ma sai shirin biki ake ta yi ta ko'ina. Wannan ya ƙara tayar min da hankali. Ni da Yasir kullum jimami, musamman ma ni. Kullum na je wurin shi sai kuka, haka zai rungume ni yana ta faman lallashi. Ranar ina zaune cikin ɗakin babanmu wai in fito mu ƙara zuwa asibiti gwaji. Gabana ya yi wata irin faɗuwa. Na fito ina ɓata rai, shi kuma ya tasa ni har ƙofar gida inda Salis ke zaune akan mashin ɗin shi yana jira na. Baba bai bar ƙofar gidan ba sai da na hau mashin ɗin kafin ya koma cikin gida. Bayan mun yi nisa da cikin unguwarmu ne na cewa Salis ya tsaya in gyara. Tsayawar tashi ke da wuya na duro lokaci ɗaya ina faɗin, ni fa babu inda zan je, kuma idan ka kira baba ka faɗa mishi ban je asibitin ba, Allah ya isa. Daga haka na tsallaka ɗayan ɓangaren ina ƙoƙarin kiran Yasir a waya. Duk wannan abin bai hana an kawo lefe gidanmu ba. Zuwa lokacin fa hankali na ya gama tashi, ji nake kamar in mutu. Umma kam ta ma haƙura, ita ce ke bani haƙuri gami da lallashi na. Abu kamar wasa satin biki ya kama, gida ya fara cika da 'yan uwa, yayin da ƙawaye na ke ta shirye-shiryensu. Ba da son raina aka yi min ƙunshi ba da gyaran kai sosai ƙawaye na ke ta warwasawa. Ango da amarya ne dai fuska kamar yaƙi ya riga su ƙofar gida. Ashe da sauran kuka, an daka gumba an cinye ba a ba maye ba. Ashe kuka na gaba, saboda ranar ɗaurin aure liman ya ce ba zai ɗaura ba sai an kawo mishi sakamakon gwaji wanda bai wuce kwana 2 ba. Ina cikin ƙawayena gwaggota ta taso ni wai in zo mu je asibiti gwaji. Haka muka tafi ni, Salis da abokan shi guda biyu, ƙanwar babana da kuma ƙanwar ummata, sai kuma ƙanin babana. Yayin da aka bar mutane jingim cikin masallaci ana jiran dawowar mu. Bayan da aka ɗebi jininmu, reception muka dawo dukkanmu muna jiran sakamako. Kamar bayan mintuna 30 aka kira mu, kiran da ya haddasa min suma, domin ko cewa aka ina ɗauke da ciki wata 2. To masu saurare, mu haɗu a kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya tsakanin Yasir, Halimatu da kuma Ango Salis. Idan wannan labarin ya yi maka daɗi kuma kuna buƙatar ire-irensa, ka danna subscribe a channel ɗinmu Arewa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi. A yanzu dai nake cewa bisalam.